Bidiyon daga inda aka yanke. Wai a ce wai a ku ƙwace bindigan shi. Dolon ina ne shi? Idan aka ƙwace bindiga aka je aka kulle shi, daga baya ya zo ya fito aka ce ba a san inda bindiga take ba, ya ce me? Da sunan shi da service number shi ya je an so bindigan nan. In an yi harbi da bindigan nan, bullet ɗin nan zai nuna daga bindigar shi aka yi. A yanda suke cewa ana bincike. To kun ji dalili. Ni dai maganan tausaya ma Husaina bai gushe ba. Wallahi Allah, jiya Husaina bata san inda take ba, bata da lafiya. Sawa ne aka kai ta asibiti. Yanzu da safen nan ma ban samu zuwa in diba ta ba, in diba yanayin jikinta. Federal Medical Center Jabi aka kai ta. Tana karkarwa. Jama'a, in za a bi ta ɓarawo, to a bi ta mabi sawu. Now back to English.
Dangane da wani yaron soja da ya samu matsala da masu gidansa, har wannan ya haifar da aka kulle shi har shekara 6. Ɗan adam ba kotu ba ce ta kulle, sai ya saba mawa kaga ya kamata ka kulle shi har shekara 6. Wannan daga cikin abubuwan da ke haifar mana da masifa a ƙasar nan. Duk wanda ya ji wannan, in ma yana da sha'awar shiga irin waɗannan ayyukan, zai bari, saboda abin da yake ciki na cin mutunci. Babu ko shakka, idan mutum ya yi laifi ƙarƙashin wanda yake wa aiki ko wanda ke jagorancinsa, za a hukunta shi. Amma abin da aka yayi tsauri, mutumin da yake da iyali da mata da 'ya'ya, a kama shi a kulle har ya haukace, ya fita daga hankalinsa, ana son ma a kai shi asibiti, an ƙi a ba da dama. Kuma a wannan ƙasa tamu Najeriya ake irin wannan aika-aika. Muna amfani da wannan dama muna kira ga gwamnati kai tsaye, sannan muna kira ga su hukumomin tsaro gaba ɗaya su saka idanu akan abin da ke faruwa tsakanin manyan sojoji da ƙananan sojoji. Kamar yadda ka ganka a babban soja, Allah ne ya kaddara maka haka. Wanda ya gansa a ƙaramin soja, haka Allah ya kaddara masa. Muna kira ga hukuma ta sanya idanu abin da ke faruwa tsakanin manyan sojoji da ƙananan sojoji, kada a wayi gari abin ya wuce iyaka, a samu tawaye, ƙasa ta shiga wani hali na kakanikayi. Muna kira a yi wa matan sojojin na adalci. A lokacin da ake ƙoƙarin warware matsalar wannan, sai ga wata mata zo da irin wannan matsala. Ita ma nata mijin ya samu kwatankwaciyar irin wannan matsala, shi kuma karyewa ya yi, yana ma jinya. Daga ɗan fita ya ji sauƙi ya dawo, sai aka ce wai ya ɓace. A ce soja ya ɓace, malam, ko farin kaya ne ya ɓace, ai ba haka aka so ba. Lalacewar ƙasa ke janyo a ce mutum ya ɓace, ɗan adam ya ɓace, alama ce ta lalacewar ƙasa. Bare kuma a ce maka ma'aikacin gwamnati, soja mai kaki, daga tashi ya fita a ɗakin sai ya sha iska, sai a ce ɓat, an nemi an rasa, wata da watanni babu wata magana mai kwantar da hankali daga hukumomin sojoji da iyalan wanda aka ce sun ɓace. Muna kira a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Yadda kuke da daraja wajen iyalanku, haka waɗannan ke da daraja wajen iyalansu da iyayensu. Da haka a riƙa ɗaukan mataki da ya dace akan haƙƙoƙin bayin Allah. Da fatan gwamnati da ministocin tsaro da wanda suke manyan sojoji za ku ɗau mataki akan wannan matsala ta waɗannan sojoji da aka kama aka garkame ba bisa ƙa'ida ba. Don ba a kulla mutum a wata doka, a kulla mutum ya irin waɗannan shekaru ba tare da iyalansa ba, kuma ku ba ku ɗauki nauyin iyalansa ba, ba ku yi masa abin da ya dace ba. Wannan ba daidai ba ne, yana cikin abubuwan da ke jefa ƙasanmu cikin matsala. Da fatan waɗanda ake wannan kira domin su suna ji kuma za su ɗau mataki su yi gyara. Abu na biyu, akwai abin da ya taso sakamakon wannan matsala a lokacin da dalilin wani bawan Allah mai ƙoƙari da ake ce masa Ordinary President Ahmad Isa. Wannan mutum Allah ya saka masa da alkhairi, yana ƙoƙari wajen fito da matsalolin al'umma da kuma yin ƙoƙarin magance su.
To ɗan adam ne kuma baka rasa shi da kuskure, dan ba wanda ya wuce kuskure. To sai aka samu wani bawan Allah shi ma mai ƙoƙari wanda ake ce masa Aminu J Town. Duk wanda baya da lafiya ya kasa zuwa asibiti, wannan Aminu J Town zai je a nema masa taimako, a kai shi asibiti. In gida ne baya da shi, a nema masa wurin zama. Yana yin ƙoƙari. To sai dai shi wannan Aminu J Town yaro ne ƙarami matashi, don haka za ka yi ta ganinsa da tuntuɓe da kurakurai, amma ƙoƙarinsa ba a iya haɗawa da kurakuransa inda za a yi masa adalci, ba za su haɗu ba. To sai shaidan ya shigo lokacin da aka ji labari cewa ga wannan matar wannan soja ta shiga wani hali, wannan ya sa ya yunkura suka kama nema mata taimako don a fara sai mata abinci. Shi ya raya cewa sun yi magana da ita kuma ta ba da izini. Daga baya kuma an samu cewa bata ba da izini ba. Ko matar sojan nan ta ba da izini a taimake ta ko bata ba da izini a taimake ta ba, a fahimtar mu aikin da wannan Aminu J Town ya saba yi na alheri shine ya je, dan yayi ɗaya, yayi biyu, yayi 10, ya fi a ƙirga. Su wanda ya je da kyakkyawan niyya, a matsayin mu na 'yan uwansa musulmi mu kyautata masa zato. Abin da za mu shine mu kyautata masa zato, tunda niyyarsa mai kyau ce, shine ainihin kyautata zaton da muke masa. To garin haka shedan sai ya shiga, sai abin ya zama rigima, mummunan rigima. Su muna kira ga ɓangarorin guda biyu, shi wannan bawan Allah Ordinary Ahmad Isa mai ƙoƙari da kuma wannan Aminu Jeta mai ƙoƙari, dukkan ku kuna yin aikin Allah ne kuma don Allah kuke yi, domin aikin taimako kuke yi. To kada ku bari shaidan yayi tasiri, ku koma maimakon ku yi aikin Allah kuma sai ku koma zagin juna, ku koma aibata juna. Yanzu kun tashi daga aikin Allah kun koma aikin wa? Aikin shaidan. Su kuma mutane idan aka samu irin wannan matsala, maimakon a yi sulhu kamar yadda Allah ta'ala ce idan wasu suka samu saɓani cikin musulmi suna ainihin rikici, fa aslihu bainahuma, Allah ya ce ku yi sulhu. Wallahi yanzu mafi yawa ba sulhu ake ba, ana iza wutan ne. To muna roƙon Allah duk wanda yake ƙoƙari a ciki Allah ya saka masa da alkhairi. Abinda aka samu na kurakurai da saɓani Allah ya kau da shi ya kawo daidaito, Allah ya daidaita al'amarin. Gaba ta gaba, ‘yan uwa, kada mu manta da mutanen Maiduguri. Mutanen jihar Borno suna buƙatar taimakonmu fiskar dukiya, kayan sawa, abinci da duk abin da za mu iya. Uwa uba, abin da ya fi komi mahimmanci, suna buƙatar mu mu sanya su cikin addu'a na wannan ibtila'i da ya same su. An yi masifar Boko Haram bata wuce ba, aka zo aka yi jarabawa na ƙonewar babbar kasuwa da ake takama da ita. Mutane ba su da farfadowa ba sai ga ambaliyar ruwa, jarabawa bayan jarabawa. To muna roƙon Allah mutanen jihar Borno, Allah ka sa su ci wannan jarabawa, Allah ka sa su ci wannan jarabawa, kuma Allah ka sa alheri ne zai biye bayan wannan jarabawa. Wayanda suka rasa dukiya a cikin wannan jarabawa, Allah ka maida musu da mafi alkhairi. Waɗanda suka rasa rayuka, Allah ka ji kansu da rahama. Wayanda suka rasa danginsu, Allah ka ba su haƙuri. Wayanda suka rasa matsuguni, Allah ka maye musu da mafi alkhairi. Ka sanya wannan jarabawa ta zamanto alkhairi bayan abin da ya faru gare su ainihin na jarabawa. Abu na ƙarshe shine matsala ta fitinar ƙabilanci tsakanin Hausawa 'yan sa kai da kuma Fulani waɗanda suka ɗauki bindiga. Fulani sun kasu gida biyu. Akwai Fulanin da suka ɗau bindiga suna kashe mutane kuma suna kashe jami'an tsaro, kaga waɗannan 'yan ta'adda ne. Akwai kuma 'yan sa kai. 'Yan sa kai su ne wanda suka naɗa kansu 'yan banga ko kuma gwamnati suka naɗa su 'yan banga. Don haka da an ga mota ba Fulatani na ciki sai a ce a zaro ba Fulatanin nan a kama a yanka. Wannan ya saba musulunci, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Ba a aikin jami'an tsaro da jahilci. Duk lalacewar gwamnati ya kawo ake yin 'yan banga. Idan da gwamnati ta tsaya ta riƙe 'yan sandanta da kyau kuma ta ɗauki wadatattun 'yan sanda, ba mu da buƙatar ɗan banga. Jami'in tsaro ne kai wa jami'in tsaro ne. Wannan da aka tashi shirya 'yan sa kai sai aka ɗiba daga ƙabila Hausawa kaɗai, wanda wa'innan 'yan sa kai idan ba Fulatani ya zo kasuwa sai a kama shi a yanka, wani a tare a hanya a kashe. Sai da ya kai waɗannan 'yan sa kai, shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau, Sheikh Hassan Mada, Har gida suka zo suka kira malam, hula da takalmi ba su bari ya sa ba. Malam, muna son ganin ka. Wai sun ji labari, wai wannan limamin Juma'a fa, wai wannan malamin, wai shine informer mai ba da labari suka ji. Saboda ba aiki da Qur'ani, ana aiki ne bisa jahilci. Me Allah ya ce? In ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Kuma waye ba ku authority kashe mutum? Suka ɗauki wannan malami suka fidda shi wajen gari, suka kareraya shi, kowace gaba sai da suka kakkarya mai, sannan suka sa wuka suka yanka shi. Malam Hassan Mada, wannan ba zai haifar da yaƙi tsakanin mutane ba? Mutumin da yake da shi ne fa shugaban ƙungiyar Izala na ƙaramar hukumar Gusau gaba ɗaya. Idan banda aka yi aiki da hankali aka danni mutane, ya za a kwashi? Wannan ba sa kai ba ne, hauka ne, ba banga ba ce, hauka ne da rashin hankali, kuma laifin gwamnati ne. Me amfanin 'yan sanda? Idan kuna suspecting wani mutum kuka kama shi, ina ya kamata ku kai shi? Wurin 'yan sanda a bincike shi. Sannan wa ya ce ma in ka kama ɓarawo ka ƙona shi da wuta? A ina aka ce in ka kama ɓarawo ka karya shi? Wai me yasa mutane suke aiki bisa jahilci? Idan kuna so ku yi aikin sa kai, ku riƙa yi cikin natsuwa. Wannan sa kai, su wa'ancan da suka ɗauki bindiga suna kallon 'yan sa kai ɗin na matsayin barazana ga al'umma su gaba ɗaya, bi ma'ana suna neman su ƙare su. Don haka su ma wannan suka ce to tunda haka ne, ai ta neman nema, ina amfanin sa? Mu muna kira ga gwamnati ta soke sa kai, ta ɗauki 'yan sanda wadatattu, ya zama duk wanda zaka gani ɗan sanda ne, jami'in gwamnati. Wannan shine natsuwa. Ƙasashen duniya ba su ɗaukan irin waɗannan ayyukan marasa kan gado, a zo a yi ta samun clashin, a yi ta samun fitina, ƙasa a yi ta samun damuwa. Kuma har yanzu matsalar nan amma dai kasa kawo ta, magana dai kawai kake ji ana yi. Duk da cewa alhamdulillahi satuttukan da suka wuce an samu nasara, an kashe wani Halilu Sububu, wani kasurgumin ɗan ta'adda. To muna roƙon Allah ta'ala sauran ma Allah ka sa a yi nasarar kama su ko hallaka su. Amma fatanmu shine a kama mai laifi, kada kawai dan mutum yana ƙabilar Fulani kawai, dan shi ba Fulatani ne, ba shi yayi kansa ba Fulatani ba, Allah ya so yi shi ba Fulatani. Don haka cewa ba Fulatani kowa aka gani ya shiga ciki, wannan babu adalci. Lokacin Boko Haram da an gaba Barbare sai kawai a kama, ko mutumin da ya fito jihar Borno kawai ga dan Boko Haram. Wannan adalci ne? Akwai hankali a cikin haka? Kwara nawa ne wanda suke ɗaukan makamin? Akwai ko yau da safen nan wata baiwar Allah ta turo min wannan, ‘yan uwanta Fulani ne a ruga, uwarta ba Fulatana a ruga, ‘yan uwansu Fulanin suka zo rigar suka kwashe shanu, suka karya wasu, suka harbi wani ya mutu, aka kwashe wasu aka tafi da su. To me zaka ce a nan? Shi yasa wani Bafulatani ya ce in na je daji ‘yan uwana su yi kaina, in na zo gari kuma nan wa'annan su yi kaina, ina zan sa raina? Kenan akwai buƙatar hukuma ta shiga cikin wannan abu, a yi abin da ya dace. Idan abin ya zama out of hand kuke cewa, wato ya wuce iyaka, wallahi abin da zai biyo baya ba mai daɗi ba ne. Dama an samu ƙungiyoyi maƙiya musulunci da musulmi irin su Jaruma Hausa, wata ƙungiya ce Ja'ira Hausa, wata tsinanniyar mata ce, suna cewa 'yar Jigawa ce, tana can Faransa tana rura wuta, ba ta da aiki sai zagin Ɗan Fodiyo, sai zagin manyan malamai. Yau ta sako hoton Ɗahir Bauchi ta zage shi, gobe ta sako hoton Balalau ta zage shi, duk dai wani malamin da ya magana akan illar kabilanci to zaka ga hoton shi tana kunduma ashar. Cikakkiyar bamagujiya ce, an ɗauki hayarta ana zuba mata kuɗi, tana nema ta haɗa yaƙi tsakanin Hausa Fulani. Hausa Fulani musulunci ya haɗa mu ba yare ba, don haka matuƙar muna sallah ba mai iya raba mu. Mu abin da ya haɗa mu shine Islama. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaqun. Mu abin da ya haɗa mu kenan. Kuma duk gidan da zaka shiga sai ka ga Bahaushe, sai ka ga Bafulatani, sai dai ka yi haƙuri, ba yadda ka iya kama kara. Amma dole zan mu ma muna aiki da hankali. Bai yi wa ci gaba da abubuwa. Kwanan baya idan ka saurari wane ne abin Dr. Riba, haka aka samu wannan illa wajen su. Su Bello Turji suna daji, wasu Fulani sun zo cin kasuwa, an kashe sama da mutum 40. Wanda ka kashe ɗin nan shi ne ya kashe babanka, shi ya kashe ɗan uwanka, shi ya sace ɗan uwanka. Wato wani baya ɗaukan laifin wani. Abinda kawai muke ƙoƙarin nuna al'ummar mu, wanda ya maka laifi shi zaka nema, banda wanda yare kawai ya haɗa su. Mu gane wannan. In ka ce wanda duk wanda ka ga yaran shi ma zaka bi shi, to abin zai koma ya ƙara kwaɓewa, wallahi ba zai gyaru ba, sai dai ya ƙara kwaɓewa.
Kuma kai ka san yawan al'ummar Fulani, babu jihar da zaka je babu Fulatani har kudancin Najeriya. Haka babu inda zaka je Bahaushe daga nan har Sudan. Bahaushe daga nan har Sudan, ba maganar Nijar ake ba, ko ina akwai Bahaushe.
Babban ma musifar shine inda sihirin nan ya fi aiki, babu inda ya fi shiga kamar harkar auratayya da kuma harkar neman mulki, wanda su ne wa'innan manya-manya tiƙa-tiƙanwa kwastomomin bokaye da masihirta. Shi yasa zai mamaki a yau kaga ɗan siyasa ya zama gwamna ko ya zama shugaban ƙasa, a faɗa mai Allah, a faɗa mai annabi, amma ko gezau. Galibinsu abin da ya sa kuga ba sa jin tausayin mutane, ba su da imanin al'ummarsu, su ji imanin taimakon al'ummarsu ko jin kan al'ummarsu. Galibinsu mulkin nan fa da suka samu sun same shi ta hanyar wannan sihirin. Wala haula wala quwwata illa billah. To ta yaya mutumin da ya fito takara kafin ya samu kujerar gwamna sai da ya kashe mutum da ransa, ko sai da ya binne budurwa da ranta, ko da ya sa aka yanka mai jariri ya sha jininsa, wace irin imani kake tsammani daga wannan idan zai mulki al'umma? Haka galibin masu mulkan mu a yau, 'yan siyasan mu, ban ce duka ba, wallahi da yawan su matsafa ne, 'yan ƙungiya asiri ne. Haka sai ku sake nazari game da suwaye ya kamata ku zamanto jagororinku. Ai ba a banza ba kaga ɗan siyasa ya hau mulki, ai ta kashe al'ummarsa, ana zubar da jininsu ko a jikinsa. Kai ƙasar rashin imanin da ya yi kafin ya samu wannan kujera. Da yawa jagororin da suke jagorancin al'umma matsafa ne, ba su yadda ma cewa ƙuri'unku ne suka ba su mulki ba, sun yadda da cewa tsafin da suka yi ne suka samu mulki. Wallahi wani labari nake ji game da abin da ya shafi 'yan siyasa game da harkar sihiri, wani labari da na gani, wallahu a'lam dai, amma duk dai abin da ka ji an faɗa kan 'yan siyasa, ka sa ran ma fiye da haka zai faru. Shi an ce yana neman wata kujera ne, to sai je wani wajen boka, sai ya ce masa, to za ka iya samun kujerar nan amma da sharadi guda ɗaya. Sai ya ce me sharadin? Ya ce na farko sai ka nemi yaro wanda yake mahaddacin Kur'ani. La haula wala quwwata illa billah. Idan ka samu yaro mahaddacin Kur'ani a tsangaya, ka biya mai kuɗin aikin hajji. Ba aikin hajjin amma za a je ba, ku yi jinga da shi. Abinda za ku yi shine ku hau ina wannan hotel ɗin da yake kallon Ka'aba, eh, to wannan babban hotel ɗin wanda daga sama za ka ringa hango Ka'aba. Ya ce daidai wannan hotel ɗin za ku kama ka shiga, sannan ku kalli alƙibla zuwa ga Ka'aba, sannan ka yi luwaɗi da shi yana karanta Kur'ani. Yana karanta Kur'ani sannan ka yi wa. To don girman Allah, wannan in ya samu mulki, wace irin aya za ka ja masa ya ji tsoron Allah don ya taimaka wa talakawa? Wace irin wa'azi kake so za ka yi wanda zai razana? Kun fahimci abin da kyau? Ya ce kuma haka aka yi. Bokan nan ya sa mashi wa wannan sharadin. To wayannan mutanen da za su zo su buɗe maka abubuwan da suke kafin su samu mulki, na rantse da Allah sai ka tsane su tsanar da baka taɓa ma wani ɗan adam irinsa ba. To a kansu ne za ka ga ana faɗa, ana cin mutuncin juna, ana zagin malaman addini ma wani lokaci, ana kaza ana kaza, kana kashe ɗan uwanka, kana gaba da ɗan uwanka saboda wancan fasikin, ko mu ce wancan mushrikin. Don haka galibi duk wanda ka gan shi ya hau mulki baya jin tausayin talakawa, baya sassautawa mutane, to galibin su matsafa ne. Ma'ana ba wata aya da zaka kama shi, ya ma fi jin tsoron ka ce mishi zaka faɗi zaɓe fiye da ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Ya fi jin tsoron wannan kalmar sai ka faɗi zaɓe, kalmar ta fi bashi tsoro fiye da ka ce mishi ka ji tsoron Allah. Haka matsafa ne da damansu, sai sa dole za a sha wuya, sai sa dole za su kwashe dukiyar al'umma, ba sa tsoron kowa.
Dole za su bari a kashe mutane. Asali ma wani kisan da ake yi din ma contribution ne zuwa gawa baƙaƙen aljanunsu. Baƙaƙen aljanu. So irin wayannan labaran ba su da daɗi game da shugabannin da suke shugabancin al'umma a yau. Ba addini ba ne a gabansu. Barewa al'ummarsu ya zama yana gabansu. Su ne galibin su yau kwastomomin wa bokaye. Kuma sai aka ce duk inda aka ga wannan bokan a kashe shi, in dai masihirci ne. Yau ka je ka duba duk musifar da muka samu kanmu a yau, idan ka ga wani ya haukace, sihiri aka haukata shi. Wani yana kasuwanci ya tsiyace, wani sihiri aka mashi ya tsiyace. Wani yana zaune lafiya da matar shi sun rabu, sihiri aka masa ya rabu da matarsa. Duk ba haka ba ne? Wani yana tare da iyayensa lafiya, an masa kurciya ya bar gari ba a san inda yake ba har yau. Kun fahimci abin da kyau? Galibi abin da ke faruwa kenan, a yi sihiri a sanya wa mutum ƙiyayyen wa yayansa. Yau duk gashi nan ko ta ko ina, kuma ana kallon wayannan bokayen cikin gari suna zaune, kuma su ne manyan-manyan malaman da ake ji da su, kuma 'yan siyasa sun ba su aminci. Me kake sa ran cewa za a hukunta su? Sharrin su yafi sharrin wayannan 'yan kidnapping din, sharrin su yafi sharrin Boko Haram. Babu wani sharri da zaka ɗauko ta a Najeriya ka kwatanta da sharrin wa'innan mutanen da suke ƙullawa mutane sihiri. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma me nahnu fitnatu fala takfur. Wani yau ya rabu da matansa shekara 15, ba laifin tsaye ba na zaune, sihiri aka raba su bai sani ba. In ka tambaye shi menene ta maka zai ce maka wala bai sani ba shi ba, amma dai sun rabu kuma sihiri aka raba su. Kaga fitinan masihirtan nan ya zama ruwan dare. Kuma masihirtan nan bokaye kenan ko? Su ne bokaye wanda kuke cewa malamai za mu je wajen malamai mana addu'a. Da ka ana cewa za mu je a mana addu'a ko za mu je a mana istikhara, to su ne. Su ne kai. Wannan shine shortcut ɗin da za ka gane bokaye ne ko ba bokaye ba. Ga su na muna fama da su ko ta ko'ina. Wasu ma ba su cika bokayen ba, yan 419 ne kawai suke amfani da sunan bokanci suna cin kuɗin mutane. Idan ka je wajen boka ya ba da mulki, shi bai da ɗa boka? Ya ba ma ɗansa mulki mana yana bayarwa. Ka gaya musu qulillahumma me malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Wallahi yana hannun Allah ne. In kaga ka je ka yi tsafin ka samu, so Allah ya so ya jarabce ka ne. Allah ya so ya jarabce ka ne. Malam ya ce, annabi ya ce, qala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ijtanibu sab' al mubiqat. Ku nisanci abubuwa guda bakwai masu hallakarwa. Fa zakara minha as-sihr, daga ciki sai annabi ya ambaci sihiri. Wal mubiqat ay al muhlikat, masu hallakarwa. Falyattaqil abdu rabba, bawa fa ji tsoron ubangijinsa. Wala yadkhul fi ma yukhsiru bihi dunya wal akhirah, ko yakhsiru bihi dunya wal akhirah. Kar mutum ya shiga.